Batun me ayan take ce mana? Jiya an yi hukunci, Allah ya ce yau ba zalunci. Fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. An gaya mana ranar, mun ji kowace rana ce jiya ko? An ce in kana illa sayhatan wahidatan ko a fa idza hum jami'un ladaina muhdarun. Muka ce one clicking kawai mala'ika zai shi kenan, kowa ya zo da an daɗa. To saboda haka yanzu tunda an riga an zo kiyaman, shine Allah yake mana batun cewa ita ranar kiyama ba za a zalunci kowa ba. Shine la tuzlamu nafsun shay'an, ba ma'ana ba za a zalunci kowa da komai ba ta hanyar a tauye, a azabtar da wanda ba shi ya kamata a azabtar ba, ko kuma a tauyewa mai lada a ce ya mai yawa, ce kai ai ƙaramin yaro ne, gidan aljanna har miliyan 3 a samu wasu manya a dan ba su, a ko makankanta sa da shi ya saya kansa miliyoyin gidajen nan duk nasa ne. An lura haka. Kuma ba za a ga wani yana da girma ko a ce wannan almajiri ne, ba shine mai karantar da karatun ba. Eh, ya aka yafi mai karantar da karatun yawan gida a aljanna? A rage, ai gidan malam ya kamata ya fi yawa. To a can lahira ba a haka, ba ruwan Allah. In dai ɗalibin yayi ya wuce malam, to an je lahira gidajen ɗalibin nan da menene da komai ya fi na malam. Ya aka yi haka? To ya fi malam aiki ko ya fi malam gaskatawa. An lura mai karanta da shi ba nake nufi, kar a ce ina nufin jagora. Ka san mutanen akwai rigima. Ka ce a ai jagora daban ne ai. An lura shi jagora ai shine zai ce yi ka yi, sai ya zama an baka. Na san ko sojoji a wajen albashi ai komanda ya fi kowa kuɗi ko yawwa, saboda shi kaɗai ɗin nan duk su ne, shi ɗin shi kaɗai, amma duk su ne, kowa ya motsa motsinsa ne. Shi zama a tara masa wajen guda 1000 in namu ne na musulunci ce wa kif sai ga gaba ɗayan nan ashe shi kaɗai ne a madadin su ko. To an tashi albashi sai ga albashin sai ya kusa yawan nasu su duka. In dai kuma ba an zo gefen abin da ya shafi ya yake da suna addini ba ne, to nan ne shi kuma zai iya wa addini sai a daidaita su gaba ɗaya, shi ne ma zai daidaita su. To za a ba su nasu ne, gunduma ce za a yi masu kuraba na matsayin ku na sojoji. Shi kuma in ya tashi rabon sai ma ya tabbata kowa samu sannan zai ɗauka. Kaga na addini kenan ko. To shi yasa din da ya ga dama kuma sai ya sa kai inda bindiga take ƙara sai ya nan wajen. Me yasa? Saboda shi adali ne. Amma an kaji an ji ƙarar bindiga an ce bari, ko wani mai shinkafa ya ɗauko shinkafa ya tuwa ita, ya hango su suna duti, ya san kuma za a yi ma wulaƙanci, ko ya faka a wani lungu wani gari sai ya samu ɗan acaɓa ya ce kai ni wajen wancan ciki point ɗin. Ya samu ɗan acaɓa ne ya zuwa ya ce ana zaga, suka ce haka, ya ce a bai mutanen nan ne na ga shirin da suka yi ba ƙarami ba ne, suna kuma da yawa sun ɓullo ta haka ɗin nan. Ai kan ya gama faɗa ba ce sai ya ce da yaran kuma za ku shigo gari da motar nan. Ma'ana shi ba ma zai tsaya a tada mota a hau ba, zai shiga zai gaba. Shi ne komanda, an je an raɗa masa a ce ai ga mutanen nan, wani mutane yan bindiga ko ya ce amma za a shigo gari, don ku shigo gari, ku shigo gari da motar nan. Shi ba zai tsaya a tada ita ma ya hau a to tare ba, shi ya yi gaban motar ba ta da sauri. To kaga wannan kwamandan din da yake kaga ba na yawwa, saboda akwai matsala a cikin zuciyarsa da yawa, ya ci tsatsuba. To yasa da an ji motsin lahira sai a kama tsuma kip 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 kip, saboda menene? Ba a shirya ba. Shi ko mumini fa jikinsa ƙaiƙayi yake yi, jinin in zai zuba yanda ka san wani gune yake maka ƙaiƙayi in za a harbi mumini, to ya dame shi da ƙaiƙayi, da an harba to an so sa masa wajen. An lura? To shine, to Allah ta'ala ya sa ya zama jikinmu ya zama mana haka, mu ya azurta mu da ginuwa da halas. Nan ne da an ji kyat ta sai ka ga mutum in rutsa shi aka yi a wajen bai da damuwa, kawai zai samu nutsuwa. Mu Allah ya nufa da wannan kuma mun gode. In baya nan kuma in an yi an gama bai je bai baƙin ciki. In ya ga an harbi wani ransa ya ta ce dama dai shi ne, shi yanzu bai san ya za ta ƙarke ba na nan gaba kuma an zo yi, da yanzu ne kawai da shi ya huta kawai. An lura? Wannan ita ce al'adar mumini. In ya ga wani da rauni zai ce kai dama dai shi ne ya huta kawai, kaga shi yanzu wannan ba ruwansa, ya gama shi da Allah ya yi ciniki, rauni ne ko ma an tafi gaba ɗaya. To duk mumini in ya ga wannan haka zuciyarsa take cewa. An lura? To wannan shine yake cewa a can me ya kawo muka fita wannan maganar malamin? Yawwa, to ba wata rai da za a zalunce ta nake cewa idan yawwa komanda da su malam, na yi misali da malam ne, malam yanzu kamar ni ai ana cewa ko malam mai karanta ba ko mai karanta ai ake cewa malam, masu saurare kuma su ne. To irin wannan nake nufi.
Mai karantarwa yana iya yiwa a je lahira wanda ya karanta ya fi shi samun maki, saboda shi ya yi karanta, shi kuma wancan da ya karanta sai kawai ya yi abin gannan ɗinta. An lura? To shine daɗa. To saboda haka a lahira babu zalunci. Ya ce to inna ashabal jannati yawma, kuma a wannan wunin su yan aljanna fi shughulin, suna cikin kai daga ji mai ko kaga shagali ko ai ka san shagali, ana shan shagali, yawwa shagali, ka san a nan aka ce ana suna can suna shan shagali. To amma a nan zai iya yiwa shagali ya zama shagala, saboda duk shagalin da ba a auna shi a mizanin Allah da Annabi ba to ya zama shagala. Yanzu wannan sabo ne ake yi, shagalallu ne. Amma shagali na Allah da Annabi to wannan shine ya amsa sunan shagali. Ka san a nan ana shan shagali, amma ba lalle ne shagalin ya zama wanda Allah ne ya amanta komai da komai. To nan ana cakuɗa ne, kila ma wanda Allah ya fi ƙi shi za a runguma, sai a ce da mutane suna shan shagali. To wannan su suna shan shagali, shagali ma'ana a can ba haram, ba haram a aljanna ba. Duk abin da ka gani, ko wace ce ko wane ne kika gani, kawai naki ne a aljanna, ba haram. Duk abin da ka gani, giya ce, taba ce kake so ka ganta ta aljanna a kakkafe, ɗana ɗana in kai mai zuƙa ta ne, ga ta nan sai ka zaɓa, a ce wani ce ai taba ce, ai baka sha a duniya ba, ya ce to a wannan ai duk ta kuce akai, da ka sha a can kila a nan ka zo ka tarar babu, saboda duk ga buɗaɗa mutane warin ta can kuma wani baya so. To sai taka tana sai aka kai masa, ta kore masa warin da ka tura masa a duniya. An lura? Ka dinga cutar da shi. To taka ta nan duk ga ta can tana gidansu, saboda haka ka bushe taka ta, in ma ba sa ma zunubi ba, ka bushe ta taka nan a nan duniya. Saboda mene? Ka rinka za ga akwai ladabi ai ko inda aka mai da taban ba matsala ba, akwai fiƙihun shan taba ai, inda ya kamata ka je ka sha, imma cikin duk ku ne wajen, ko kuma ka keɓe inda wani ba zai ji ba. In mai warinta zai cutar ne, kakka yadda warin ya fita. Amma mun sai mutum ma zai kunna ma mai zobe, an san mai zobe ai, taba mahaukata ko wanda ka ji har wani gurnani warin ta yake ma na gaji ba daɗi ba daɗaɗawa, inda wata tsohuwar yunwa jikin ka ta tayar ma da ita aka garɗa ma. To kaga irin wannan suna cutar da kansu, domin menene? Za su je lahira su rasa ta lahira. Kila wani ya ce yanzu tabbace za a ce in banda ya su ce hauka ne namu na ko ƴan shi'a ko wani abu makamanci. Eh mana akwai taba fiha ma tashtahihil anfusu wa talazzul a'yun, duk abin da ranka yake so akwai a lahira. Ba an ce mana har da giya ba? A'a, to ya ake ce mata? Kamar uwan mai ma ake ce mata. To amma akwai a lahira. Ka gani ko? Ka shafa ka fa ganin kayan kwalliya ciki raɗau. In ma mayan kake sha'a sai ka ɗanyi cewa yaya nan ne? Ya na ganin wani ruwa ne ko me ya ce ban dai ɗan shiga in ji. Ki zo ki raka ni mu je mu dawo, kuma ka jawo ta ku tafi tare cikin ruwa zudum ya da eh ko ruwan ne ko ita ma ta buga ta ce wannan duk lafiya da an yadda ku yi a aljanna ba shugulin kenan. Ka gani ko? Fakihuna shine aka ce suna cikin fantamawa, shine fakihuna, cikin fara'a da jin daɗi ba damuwa. Duk wanda gan shi ba yi da damuwa a fuskarsa, shine ake kawo mana shugul. Fakihuna ya ce mutana'amuna, an ni'imta su, hum wa azwajuhum, ga su ga matansu, hum wa azwajuhum, ma'ana su da matansu. Kaga ashe wancan da ya faɗa ruwan nan ya ce zai iya kamo da ya ce zo mu je kira ga mu wannan ruwa ne ko menene, sai ta tsallara masa wata murya mai daɗi ya ce ya shiga uku, eh ya faɗa ruwa a allan da kenan. Ka gani ko? To shi ne. To saboda haka Allah ta'ala ya datar da mu ba dan mun cancanta ba. To shine yake cewa shugul ɗin wannan suna cikin shugul. Fakihuna ya'ani yashghuluhumun na'im, ni'ima ta shagalar da su, alladhi yagmuruhum bisururihim bihi an ghairihi. Sururin wannan shugulin ya sa ba su san ma ana wani abu a wani waje ba. An lura duk wani ihu na yan wuta da sauransu ba sa ji, ba ma sa ji wannan shagalin kawai, raƙashewa da kaɗe-kaɗe da raye-raye da bushe-bushe, kwata-kwata ma ba su san ana wata akwai wani kes a waje ba. An lura ka san nan ne kamar nan ne aka kama inda ake walima ɗin ko in suka shiga a kunna dijan nan, ai wani lokacin kila ma sai aka hari gari, sai dai a je a ce ku fa gari ba lafiya, ce ya kai, a ce ai kaji kaza kaza yake faruwa, saboda me? Suna cikin shagalin su. To amma nasu na shagala ne, amma na wannan na aljanna fa in aka kunna dijan nan na aljanna aka fara shagali a cikin aljanna, to ba san ma ana wani matsala wai ita lahira wasu suna jahannama suna ihu ana kona su ana waye ba, duk ba su da wannan labarin. Kai Allah ta'ala kai mana rahama.
Dama annabi da iyalansa. Ina ke cewa a to kenan wanda ya lulluɓe su din wannan kenan. Yana ke cewa Ibn Mas'udu wa Ibn Abbas suka ce ashugulu ɗin nan abin da ake nufi, aka ce kinayatin ne anal an iftidaril abkari, kwararowar yan mataye ne ga sunan za su dinga shigowa layi layi. In ana a nan ana shugul shagalin su na nan na shagala, ai kaga wani lokacin aka jero yan mata ko da shiga kala kala irin zaɓen sarauniyar kyau ko. To wanda ya zo ya zauna yana batun ƙila ma kowa ya ba su bari a buɗe saboda kan ma ka kira shi kansa ya ɗauke bai ga wacce ce tafi kyau ba. To shugul ɗin an ce ifadatul abkar, kwararo ƴan mata ne kawai suke ta shigowa ga su nan ba hijabi kuma. Dama a nan ne ai ko ake sa hijabi, to duk ba hijabi, duk wanda suka zo nan wajen kowa ta halarta maka kawai. Ana shagali ga ƴan mata ana ta yawo ana rausaya ana kaɗawa, wata gashin nan ta an riƙe mata in ta kai, musamman in ta sa ita a nan daman daga nan ta je can sista ce ita tana da certificate. To ai hurin ne sun dinga bi suna riƙe mata gashin ta saboda ta har yayi yawa. So ita kuma sista in ta sa ta shiga aljanna ba, ga ta ga mijinta ga ƙarin matan da ya samu, su kuma babban burinsu me take buƙata, ba kishi a can. Ka gani ko suna binta suna kaɗe mata ƙura, ke ce mai kwali, ina ne ke ce first lady a nan, duk sauran ba su zo ba su yi karatu ba, ma'ana ba su zo duniya ba su shiga makaranta ba, ba su da certificate. Ya sama inda ana gori to sister ta nan duniya in ta je lahira daga hurin ɗin ta mata abin da sai ta ɗauko ina kwalinki. An lura ni na da certificate gashi, ha umu qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqi hisabiya. Tana karanta tana yawo tana mulmulawa yana walwali, an rubuta mata shi da ruwan zinare. Kai ai mata su dage za su yi alfa dan ba a gori a lahira, amma matan duniya da ya sun mahudul ini gori saboda su suna da certificate, sun zo sun yi aiki, to kuma aikin ne fa matsala. Ka gani ko? To shine Allah ya raba mu da aika aika ya sa mu yi aikin. To shine ya ce zawjatuhum matan su, hum azwajuhum da su da matan su ad-dunyawiyya ta nan duniya, kaji ko, wal huriyya da kuma hurul ini, da matarka ta nan duniya. Allah ka haɗa mu gaba ɗaya mu da matanmu. Abin da muka yi musu sun yafe mana, wanda suka yi mana mun yafe musu. Kafa a ce na yi waƙa ko yawwa Allah, to duk a haɗa mu gaba ɗaya. Yawwa ya ne ko sai ya zama Allah ya haɗa mu duk ya kai mu a aljannan nan aje a yi shugudi a yi Alaji. Ai ka san in kuna zaune da sun tsawata in ka tuno ya kike tunawa wata nan in shinkafar mu ta ƙare ɗin nan. An lura wannan wani yaro a gidansa haka, baban sa yana ga shinkafa ne mai ɗan hasken nan, ya ce baba Allah san ta ƙare ka so mana mai dauɗa. Allah wace ce mai dauɗa? Bakan nan zidek saboda ita ake yayi. Ya ga duk gidajen mafi yawa mai dauɗan ne yake ce Allah sa ka so mana baba mai dauɗan nan ko. To kaga irin wannan, to sai a dinga labarin shinkafa mai dauɗa ta nan, sai ya ga ta can kuma ba za ta misaltu ba ma daɗin. To kaga aka ce ga ka ga ta nan kuka sha wahala tare. Ya ke gani wata in za a je mazaharar nan safa ki ta kule ta baya ko kina tafiya duk duniya tana wa titi gwalo ko. To amma yanzu ga kayan Allah na rakasha kala kala, sai ai godiya Allah a ce kai mun godiya Allah. In ta ce mu tafa, in kuka tafa ya ku iya shekara 100 a haka ɗan Allah saboda ɗan tafawa. To kaga ai ya kamata mu yafe wa juna mu yi aiki a nan mun je lahira nan mu haɗu, labarin zai fi daɗi akan su baƙi ne ka taras. An lura? Amma duk da wa'ancan aka zauna ana fira ɗin nan kuna ba su labari, su kuma sai su ji yanda ka san irin yanzu ba karatu muke ana jin daɗi ba. To hurul ɗin su kuma ba su yi baƙin ciki ba, ga sista tana da kuwa zauna kuna ba su labarin duniya na Allah a sha haka kuka sha, suna jin daɗi. Wani ma an Allah ta za a zo a yi mana labarin duniya. An lura? Ya ce ku zo ku yi mana labarin duniya, su daɗin su da ni'imar su kenan. To kaga ashe ya kamata mu riƙe hannun juna yanda labarin zai fi daɗi. Kada su ce kai da baka yi aure a duniya ba, irin matan nan naku na duniya muke so mu rinka gani a cikin allon da ga can wani an ce wadda tafi kowace kyalli da haske, ashe ta zauna a duniya ne. Yanzu mu kai baka zo mana da ita ba. To ya kamata baraza ya dage ka aure sassa kuma ka riƙe ta gam riƙon hannun dama ka je da ita, in baka je ba hurin ne za su yi ma gori. Kai da ma a duniya baka ga su nan ba mu da gimbiya duk gidan nan, kai me yasa baka yi aure a duniya? An lura? Da saboda haka sai ka dage in ka yi sassa ka ɗaya ce biyu ce uku ce huɗu ce, riƙe su gam. Ya ce ka wannan namiji gimbiyoyi huɗu eh mana ga su nan ya zo mana da su, sai ta dinga ma jinjina. An lura? Da ke kuma karki damu, ke gimbiya ce an je lahira kake ce ka jo huɗu.
Ni ɗaya nake so a je da ni. A'a, ai kake kina gani sai da Khadija ba ta bar duniyan nan ba da manzo Allah ya tabbatar mata da kishiyoyinta na aljanna. In ma ta sharafa, abin da ake cewa su ma ta kasa magana. In tana so in yana so ya ga ta dan buɗe ido ta yi dariya, sai ya mata maganar Asiya ko Maryam. Abokan zaman ke ta buɗe ido ta kalli annabi ta yi dariya. Ya farko shine ruwan da zai fesa mata. Manzo Allah in ta zo ba ruwa ake shafa mata ba, a faɗa mata sunan kishiyarta ta lahira. Saboda ana cewa kishiya ne, shi yasa nake cewa kishiya, amma kishi ba sunan da ya dace ba ne ba. Abokiyar zama sai da Khadija, to in kika zama irin ta to ba za ki damu ba. Kina jin hurul inda sun zo suna so su sha labarin duniya, eh, daga bakin kike kuma yake tsaya kina ta abin gana. To haka dai Allah ya datar da mu gaba ɗaya da mu da su din. Kuma kamar yadda nace mi ta yafiyan nan, in ba yafiyan nan to akwai matsala. Za ka je gwabro, za ku ba dama ya ce an cilla sista ta tafi ta kai ka tafi aljanna, kuma ka je kai ta baje baki ana kaza ai waye a yasa ake so a dinga ta afuwan nan. Allah ya mana gaba ɗaya. To fi zilalin, wuce suna cikin umbrelloli. Zilalin mizalla ana iya ce mata umbrella, ana iya ce kuma inuwa. Inuwoyi ne ga su nan. Jam'u zillin aka ce jam'i ne na inuwa. Wal muradu shine ce adamu isabatihim shams, ma'ana suna cikin inuwa. Ka san za ka ga mutane ai ana aiki ko a kasuwa, ka ga wani da kaya masu kyau, kamar misalin kashe Lagos cikin mato ko ai a rana ake, amma za ka yi an ce da mutum wane yana inuwa. To inuwa wace kenan? Ma'anawi, majaziya ba haƙiƙiya ba. To a nan ana nufin inuwoyin na gaske da kuma cewa wannan ya shiga inuwa, ma'ana shi ruwa ta sha, ya tsira daga shi, ba shi ba sauran matsala. Eh, wannan zilalin din ita ma tana kunsa haka, amma mata majaziya ana mata kuma inuwa ta haƙiƙa. Fi zilalin alal ara'iki, suna cikin inuwoyi kan ara'ik, ba ma kujeru ba. Ara'ik jam'u arika, arika kuma ita ce ina irin ɗan gadon nan na da da ake yin sa dattawa, wani gado da ake zuwa da kamar daga Makka ne ake kashi, dogo za a miƙe a gada ma a ɗago shi, ana iya jingina da shi a mai da shi kujera ko normal gado ko gashi nan dai. To wannan shi ake kira da arika. To kowanne da nasa ba a aljanna. Ka lura wani abu da tura suke sata an sun je wajen inda suke wasannin nan nasu na shaƙatawa ko, ai za ka ga kowa kan irin wayannan, wani ma an ɗaura akan bishiya ana lilo. To fa aljanna kowa akan irin wannan yake, ana bayani wane ya ana ta miji naka ya fi tsalle in an hago ya fi kaza da sauransu. To kamar haka misali su ne a ra'ayi. To duk kowanne yana kan wannan. Ka san ko ai ba ƙaramin hutu ba ƙaramin holi ake ba ko. To dada to shine yake cewa adamu isabatihim shams, rana ba ta taba su, ita ma haƙiƙiya da majaziya. An lura alal ara'iki suna kan ya je jam'u arikatun wahiya as-sarira, gado, amma wanda na kwatanta ɗin nan ba wancan gado na cikin babban ɗaki ba. Muttaki'una suna kishingide fi halatin raha, cikin hutu. An lura to wannan shine faraha na haƙiƙa. Ka san akan yi hutu, akan gina hotel ko akwai wani hotel ma da na sani a Katsina da ake cewa ko a huta, kamar haka ne sunan hotel ɗin, a huta ko. To amma hutun nan ba za ga mutum kila matan banza zai ɗebo, wai ya je zai huta ne, zai tara kansa gajiya, amma ya ce wai huta ya je yi. To ba hutu ba ne wannan. An lura sai an yi hattara da irin wannan, ba hutu ba ne. Hutu na haƙiƙa shine wannan da aka kawo. Mata na halali, abinci na halali, gurin zama na halali, komai da komai. To wannan ita ce hutu ta haƙiƙa. Eh, kana iya hutawa in ka je da matarka ce ka je da ita haka kawai ka ga an wasu 'yan canji sun shigo, ka ware na abincinku na shekara da kuɗin makarantar yara da humusi, sai duk da haka kuma ga wasu abinci, ina ga sissa ya kamata mu je mu ɗan kama hotel mu ɗan yi kwana 15. Da an gwaye da ana cikin walwala a Najeriya akan haka, ango sai ya daɗe bai abinci a gidansa ba, kawai magariba tana sai ya ɗauki amarya sai su tafi hotel, su je su samu ɗaki na gani na faɗa su kama, in sun gara ma su biya kuɗin sati, sai sun yi sati da shi da amaryarsa. To kaga wannan ai huta yake ko, hutu na haƙiƙa, ibada ce yake. Amma duk wanda zai je da ba irin wannan ba, to shi fa ba huta yake ba, yana dai tara kansa gajiya ne. An lura? To kaman wannan shine abin da ake kato muttaqi'una fi halatin raha, shine ya muke wacce lahum fiha fakihatun ay anwa'ut thimari, suna da kayan marmari kala kala, har wanda bai taba gani ba tunda yake a duniya bai taba gani ba. In kuma na duniya ne yake dan san masa komai yake so, ko da cincin din Buhari ne, an san cincin goruba, yau ko da goruba ce yake a lanna ba, ko goruba ka ji kana so, kuma irin wannan din tantaurar i din Allah sai ya kama duk abin da kake so kawai za a kama.
Da kurna da addu'a. An lura da tsamiyar biri da menene duk ma ita kake so. Za a kama a aljanna, ga na nan ga na can. A ce to kaga wannan ina ta kuje ta duniya. Wallahi so nake in ƙara taɓa in ji da haka muka yi ta fama da dai kama cin shi ɗin Buhari nan kana lallari ka ce kai za ki iya ci horul in ta ce yanzu haka muka yi ta fama da ita a duniya, musamman lokacin Buhari aka ce ita ce cincin. Sai a ce ina ta nan, sai ta kama gorubar lahira. Ta ka gani ko ta kama gorubar lahira, kaga ba dama ta ma kuma ba ta ma gori ba. Da ji haka kace mu gaje ka ci taka da lahira duniya da kake fama da ita. Dama sha'awa ce ta sa aka kama ita. Allah ta'ala Ubangiji ne wanda ba za mu iya misalta rahamarsa ba, ba za mu iya misalta jin kai ba na Allah Maɗaukakin sarki, kuma ba mu da bakin da za mu gode masa. Duk wani abin da ake faɗa mutum zai dinga jinsa kamar labari, sai ka je aljanna za ka gani. Ka gani ko? Allah ya taimake mu mu je. Lahum biya baqiyata anwa'u thumari kenan, nau'i nau'i na 'ya'yan itaciya. Wala hum ma yad'una, kaji ita ce magana da na faɗa. Sannan kuma duk abin da suka ce suna so, wala hum ma yad'una, ba akwai addu'a ba. Yawwa, in ka ce Allahumma rizqni bi goruba irin ta Najeriya, sai ganta. Addu'a ka ganta, kurna ka ganta, atile ka gan shi, komai da ka sani za a kawo maka shi na duniyan nan din za a kawo shi a lahira. Kai Allah da wadata yake. Shine ya ce ma ya tsallabuna, abin da suke nema min anwa'in na'am, na nau'in ni'imomi, in suna son tuna baya sai su ce a kawo musu. Yace salamun, sannan kuma bayan ma wannan ya ce salamun lahum, ana cewa salamun alaikum, ma'ana aminci, ma'ana ku zauna lafiya. An lura kamar ana cewa gaba salam ko bayan salam. Dogarai ina da kusan kwatankwacin irin wannan kalmar da suke gaya sarki ko menene daga gaba salam bayan salam. To daɗa dai, to yanzu kai yanzu fa ka duba fa, kafa ce mun ce da Allah dogari, ka san muna ne fa akwai rigima. Salam qawlan min rabbir rahim, yaran nan ba dogari ne zai rinka ma jinjina yana cewa mazgaye. A'a, in ka ji mazgaye daga Allah ne sarki, in ga ba Allah a gane mazgaye da sauran wani abu ba da ake gaya sarakuna. To rannan in ka je lahira, kar a ce kamar yadda nake faɗa, kar a ce na ce da Allah mafade. A'a, yanzu kawai tsabar girma ne da ka samu yanzu shine zai min kai wannan kirana salam qaulan, in ma baka gane ba wannan magana ce daga ina, min rabbir rahim, daga Ubangijinka majin kai, ya arhamar rahim irham bina. Ka gani ko? Salam, gaisuwa daga ina? A ce kaulan wannan magana ce min rabbir rahim, daga Ubangiji mai jin kai. Allah ta'ala ka ji kanmu, alfama annabi da iyalansa. Ay yuqalu lahum salamun lakum min Allah, aminci ya tabbata a gare ku daga Allah. Sai da kai da tun tana nan aka aiko ko? Yawwa, ka gani? Azza wa jalla, mai girma da buwaya. Wa yuqalu lahum, sannan ana ce masu kuma taron sai a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna anil mu'minina fi hadha al yawm. Suma a ce kai mujrimai ku ware, za mu fara aiki. Mujrimai ku ware, duk ba an faɗo wasu ni'imomi ba, to sai an kore wa'annan tukun, amma bayanin sai ya fara zuwa. Amma kafin nan ana cikin wannan shugulin sai a ce mujrimai ku fita, ma'ana an kakkafa kujeru za a fara hawa, ƙila wasu ma sun fara rige-rige, ƙila wani ma zai yunƙura ya ruga ya gano wata kujera da wata yarinya a kai zai wajen a guje, shi kuma ƙila bai ciki, zuciyarsa ta raya masa bari ya je wajen waccan ya mata magana ya ce mata I love you. Sai a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, kai mujrimai ku ware. To kuma wannan yadda ka san a danna remote ɗin nan, ba wai sai ka ga dama ba ko ka duba ka ce wai kai ma kai ne ko ba kai ba, a'a sai dai kawai mutum ya ji ya tafi. Kai da an faɗa ba an ce in kana illa sai ba wahidatan waccan da za a to gaba ɗaya. To nan kuma Allah ne yanda ya ce da wayannan aminci ya tabbata a gare ku, magana ce daga ina? Daga Allah. Ce sai a ƙara jin kuma wamtazul yawma ku mujrimai ku ware. Wannan ma waye yake faɗa? Ka ce Allah ne. To ita magana Allah ba wai sai ka ga dama ko a da ya faɗa kawai sai dai. Wata ran malam Umi yana tafsiri yake cewa mutum zai iya ruguwa da gudu sai ne ma sai ne yake cewa sai ya ruga da gudu ya dinka riƙe kafarsa, ina zaki kai ni? Tana Allah ne yake kira, ya ce mu fita, ai baka cikin wayanda za a wannan holewar. Tana gudu yana zauna tana da kalkala haka dai zai fita, saboda ba shi a cikin wayanda za su sha wannan ni'imomin. To me ake yi a zama mujrimi? Me wannan abin da yake mai da mutum mujrimi? Mu je mu neme shi mu san shi.
Me yake mai da mutum mumini ya sha a sha wannan rikici ba tare da shi? Mu neme shi, mai san shi. Duk wahala mu nemi taimakon Allah. Kan mu ce duk wahala za mu daure, a'a, wannan ma mun cika baki. Duk wahala mu nemi taimakon Allah ya ba mu sabati. Wancan shi kuma duk daɗinsa, duk yaudaran mayaudaran da suke ja a yi wannan abu, shi ma mu nemi taimakon Allah ya kare mu kar ma'auka, ba ƙarfin mu ba ne ba. An lura? Kuma wanda muka gani a ciki mu tausaya masa, mu ce masa ya to kar mu yadda kuma wanda muke tare da shi a imani mu ce sai mun hankaɗa shi ya koma can. A'a, ba wannan al'ada bace ba Allah yake so. To shine yake cewa tamayyazu, yau ku ware, anil mu'minina, ku bar cikin mu'mini, fi hadha yau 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 ba ca kuɗi. Wa yuqalu lahum ayyuhal mujrimun, ashe ya ku mujrimai, alam a'had ilaykum, ban yi muku alƙawari ba, ban ja kunnen ku ba, ban hana ku ba, ya bani adam, ya ku yayan adama, alam amurukum ala lisani rusuli, ban ba ku umarni ba ta harshen annabawana. Ashe harshen annabi a madadin na Allah yake? Ashe jikin annabi kamar su kutun da guda Allah ne sako? Ina mai cewa Qur'ani ya fi manzon Allah girma, ya bihi daraja na nan. An nake cewa da Allah da manzon Allah ai duk ɗaya ne. Kamar yadda yake cewa ka faɗa ka bugi ƙirji ka ji tsoron uban ka ce Qur'ani ya fi annabi Muhammad daraja. Na ce ma ka ce, na ce ka bugi ƙirji, ya ce Qur'ani siffar Allah ne. An lura? Na ce to shi kuma manzon Allah da shi da Allah duk ɗaya ne, kai ma ka bugi ƙirji kamar yadda ya ce ka bugi ƙirji ka ce Qur'ani ya fi manzon Allah, ka ce da Allah da annabi duk ɗaya ne. Na kawo mana misali da kalmar shahada. Shiga shigan musulunci nawa ne? Na'am, biyar. Da me da me? La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, zakka, sallah, azumi, hajji. To ai shida ne, ai shida ne. La ilaha illallah ɗaya ce, Muhammadu rasulullahi ɗaya ce, zakka, azumi, sallah, biyar ta cika, amma mun rage ɗaya ai, hajji. To ya kai kenan? Kaga Allah da annabi ɗaya ne kenan ko? Wannan kalmar na farko, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, abu ɗaya ne. Saboda haka siffar Allah ne, manzon Allah ne Qur'ani. Zancen Allah ne, zancen manzon Allah ne Qur'ani. In ba gane ba, gashi nan ya ga mana. Ya ce alam a'ad ilaykum ya bani adama, ay alam amurukum ala lisani nabi aw rusuli, ba umarce ku ba ta kan harshen annabawa na. To kaga magana ta fito. Yace cewa me umarni da me shine Allah ta abudu shaydan, kar ku yarda ku bauta wa shaydan. Wa a shaydan? Allah ta abudu shaydan, kar ku bauta karkatacce. Waye karkatacce? Shaydan wancan na Adamu? Eh, hadda shi da kuma duk wani wanda ya karkace tafarkin Allah ya tsara tasa, ya zama shaidan. In ka bi shi, shi ka bauta. Duk wanda ya ma wani tsari, shi yasa ga sai suke wannan da'awa cewa wajibi ne kai ma ibada ba ta yiwu ba fa yanda ya kamata in babu gwamnatin musulunci, saboda musuluncin bai da gata. Ba nan akan corona aka yi ta koro mutane daga masallaci ba. Oh, an ce kuma da ba ku yi sallah bai ta ƙarya ma a nan Najeriya ta ƙarya ce. Tunda an ce an kai wasu sai ziyara ai lokacin da aka yaɗa wai corona ta kama malam Zakzaki da matarsa a gidan kurkuku, da masu ziyara suka je aka magana aka ce wai corona ta kama kusa, sai suka yi dariya suka ce to corona da ko Afirka bata zo ba, balle ta zo Najeriya. In ta zo Najeriya kuma duk ta tsallake kowa ta zo har kurkuku, ba ma ta zo Afirka ba, balle ta zo Najeriya, balle ta ma ta shigo har kurkuku ta same mu. Sai ya ce haka dai muka ji mu wanda kuka ji wannan magana. An lura? To amma aka dinga koro mutane daga masallaci. Yanzu inda addinin mu yana da gata, tunda ma aka gane ma tun farko ma ba ma ta zo nan ba. Amma kaga Iran ai daular islamiyya ce, amma da ta shiga ba a ɗauki matakin da ya dace ba a addinance, sai aka ɗauka. To amma nan sai suka kururuwar corona a alhalin ƙarya ce, suke ta cutar da al'ummar Annabi Muhammadu. Idan annoba ta zo ƙasa ƙwarai ana ɗaukar mataki wanda ya dace. Amma mu ta mutanen da aka yi su ma sun san ƙarya ne. Su ma azzaluman mahukunta sun san ƙarya suka yi, kuma za su girbi wannan abun a wannan ranar da muke kawo lissafinta. Mu zan kan mu shiga ciki, shi yasa muke sauke namu nauyin. Wanda ya ga dama daga cikin su yana iya tuba, wanda kuma bai tuba to da ɗan an je can za a haɗu, za a gani. An lura? Yawwa. To kuma mu ma da muke faɗa ɗin bayan kanmu ba ne. An lura? Muna neman taimako da godiya kuma ga Allah ya tabbatar da mu. Innahu lakum aduwwun, shiwa shi shaydan ɗin shi maƙiyinku ne, mubin, mai zahirin ƙiyayya, zahirar adawa, mai bayyana adawa. Wa an i'buduni, ya ce ku bauta mun. Hadha siratun mustaqim.
Wannan shi as-siratul mustaqima aka nuna Ali. Hadha siratul mustaqim, ya sanya bauta mu ga wanda zai bi na annabi. An lura? Allahumma salli ala Muhammad wa za a dunkule ta. Wannan abin da na faɗa shine tafarki madaidaici. Haka shi ma yayi. Sannan kuma haza siratul mustaqim, saboda wancan shaydan din, alam alaikum wa mutazil yawma ayyuhal mujrimuna, kuwari daga jama'a ne a bakin tafkin Alkautar. Manzon Allah ya ce za ku zo mu, in na ce ku zo sai a ce mini a'a, ai ban da lutse. Za a zo min da wasu a cikin ku, na san su, sun san ni. In ce al'umma ta ne, a ce a'a, ai baddalu wa gayyaru ba daka. To sai a ce, sai manzo Allah ya ce fusuqan fusuqan. To ai ita ce wa mutazil yawma din wannan kenan, ayyuhal mujrimuna. To tun kafin wannan ranar ta zo shine aka gaya mana za a yi haka, kuma za a ce, aka ce mana ga siratul mustaqim bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan shedan din kuma siratul mustaqim din ai a nan ma mun karanta ko a masjid, batun masjid Quba ko da manzon Allah ya je an kama mana, ai mun ji waye shedan na lokacin manzon Allah, wanda har ya fi shedanin lokacin Annabi Adam. Domin shedanin Annabi Adam ko Annabi Adam bai mara ba. An lura? Shi ko wannan shedanin ya ja wuyan manzon Allah, ya shaƙe ma wuya, riga ta mashaida. Bayan manzon Allah ya tattaka sai da Zahra, sai da ya tabbatar ma da ya kashe ta, kuma da kansa ya ce da ya taka ta bayan ƙyauren nan yana ji kashinta ya yi ƙara, ya ce to shikenan ya gama da wannan. Kuma ya kawo me yasa ya sai da Zahra ka, saboda ka abi kar burin babanta ya cika na san abu wannan alin. An lura? To wannan shi ai shedan, shi kuma wannan shine siratul mustaqim, shi wa shi alin. To wa'inda suka bi wancan gungun su ne za a ce duk su ware, duk su ware. To kaga in aka ware sai su fara wari ko dama ga sai da ce in lokacin suna kanshi kanshin aljanna an fesa da sun ware sai su ji sun fara wari. To tunan ma yana ga ko Allah ta'ala ce wa ne buni ni ku bauta min ni kadai, wahadi ni kadai, hadha ibadati, wannan ita ce bautata. Ka gani ko? Wahadi ni kadai, duna shariki, ba tare da shirka ba. In aka yi haka, ka gani ko? Siratul mustaqim shine tafarki madaidaici, ay tariqin mustaqim la irwajaja fihi, ba malgwade malgwade a cikin sa. Walaqad adalla ash-shaytanu minkum jibillan kathira. Amma fa shaydan ɗin nan fa ya fa ja kaya, shaydan ɗin nan fa ya ja kaya a cikin ku fa da yawa ba. A daga a hankali kai ma ka rinka duba kanka, wannan shaydan din ne ko na Ali ne? Walaqad adalla minkum jibillan kathira, shaydan din ba ya batar da yawa, ya batar da yawa, ya ja kaya, ya ja abokan zama. To saboda haka abin nan, falam takunu a falam takunu taqilun, haka ne ko ba kwa gane ne? Allah yana tambaya. Shedan fa ya ja kaya ko ba a fahimta ne? Mu fa nutsu fa tom. Ya gani ko? Hatta tahfazu anfusakum, dan ku kiyaye kanku daga sharrin shedan. Bayan wancan na Adamu din, to mu kiyaye kanmu da sharrin wancan shedan din. Ka gani ko? An idlalihi, akan batar wasu hadhihi wannan ya ce to yake da cewa hadhihi jahannama lati kuntum tu'aduna, wannan ita jahannama da aka yi muku alƙawari, ku mabiya shedan da kuwa ki Adam, mabiya shedan da kuwa ki Muhammad, mabiya shedan da kuwa ki Ali, kowanne lokacin sa akwai wannan shedanin. Ka gani ko? Walaqad ja'alna fi kulli ummatin ko ai menene ma wanda aka ce an sa annaba aduwan min aduwa shayatin aljinn wal ins ko? To shine duk maki ko yanzu su sai suna da shedanin su, ko yanzu su sai suna da shedani wanda in yi magana bai da bambanci da shedan. Ka gani ko? Bai da bambanci da shedan. Ka ji ko nisfu sha'ban ɗin da sai suke magana ko mai cewa sun buga sun gano ma lissafin haihuwa sai ba ma nisfu sha'ban ba ne. Ai sai sun gano batun. To kun san zuwa yi? Ai shedan din ne jawabin yana nan. Komai ya rinka bin sai san ka san kawa sai ya karyata duk abin da ake faɗa na karamomi. Saboda haka ba wani an haife shi ranar Imam Mahdi. Me ya girman nisfu sha'ban? An haifi mutum ranar nisfu, ba ana nufin an ce mumini ne a ruwaya, duk wanda ba a haifan mutum in ba mumini ba. To sai ya muwafaka ko sai ya ce idan ya kawo lissafi na miladiya 5 ga wata ko 12 ne ko 20 da nawa, sai suka ce sun buga sun gano ma ashe ma mama nisfu sha'ban wannan shekarar dai wannan ranar da ya faɗa to ta kama 25 ne ga watan Sha'ban. An lura?
Wai ƙarya yi. Sai din ayyuka mutum ya je ya saurari jawabin su sai. Dai za ga wasu sun gutsuro wani guri da ya musu daɗi. An lura? Sai iya nan suka ɗora, to ba nan ya kamata. Kuma shi ɗin ma ai da sun haɗa gaba ɗaya. Ko su sai a bisa babin tawazu suke magana, bai cancanci a yi birthday ɗinsu ba. Su kansu an lura? Suka ce mun gama wakilai a garuruwa, amiran da'irori, ana ta birthday, to dai ba ita ya kamata a yi ba. Har da shi ake cewa bai cancanta ba a bari a ga yanda ya ƙarata. Haka kowa bai cancanta ba a bari a ga yanda ya ƙarata. A'a, su wannan da yake suna da wani ɗan gab da suke so samu, ya suka gutsuro iya inda suke so su gwara kan al'umma annabi Muhammadu a zagi bayin Allah. Ai ba na abin da ya taɓa cewa a yi birthday ɗinsa ko? Ai rigima ake tun nan malam Turiya ake ta fama. Ai birthday bata girma sai bayan abin da ya faru da malam Turiya ya faru da shi ne, sannan fa ta burin ƙasa. Ko? To shine an daɗe ana fama. Ya ce ba za a yi ba, ya hana. A ɗaya ƙuƙuta a samu ɗan lungu a shiga a ɗanyi, ya zai bayani ya ce na gaya muku. An lura? To amma ka gani, su kuma wa'ancan mutane suka samu ɗan gun da suka yanka, alhalin ga maganganu masu fa'ida a ciki da ya kamata a ci, ko a sa gaba ɗaya ma mana mutum ya ji, ko daga bakara har nasi, kaga ai mutum zai fahimci menene ake dai. Amma haka datsa wani ɗan wuri inda kai da ka ji daman dole, amma dai mutum da mai hankali ne da ka ji an datso magana baka ji a uziya ba, baka ji an rufe ba, to ya kamata sai ka nemo ta. Wannan wani hadafi ne, target ne ko, kamar da muka ce wailul lil musallin, ba Allah ne ya faɗa ba, duk masallata ƴan wuta ne. Ce kai ai ku Ubangiji mun kuma ce duk ƴan wuta ne, kai kuna ta sallah, ai Ubangiji ne ko kuma jagora ne ya faɗa. To ya ce fa wailul musallin, kai yanki iyana. Ya ce ai Qur'ani ce ga jana Allah ko ya ce, amma ba farko ba ƙarshe, za ta ba da ma'ana yawwa. To amma mutum ya tsaya ka saurari bayanan gaba ɗaya, ai su sai da masu ceto ne ko masu tserawa ne, masu saddada mu ne akan abin da ya dace, kuma sun yi kuma ba sa tsoron uban kowa. Ba nan ne magana ba mutumin da yake cewa umara suna juya sai an nake ce masa anya kuwa ya girma a jahiliya ta ita ce da jami'a, ya karatu a jami'a, ta yi komai, tana da kurkuku, bai ji tsoron ta ba. Sai umara wani ya sai abin da bai dace ba ka ce wai zai bi su akan wannan, ya zuba musu ido. To abin da ake bai dace ba sai ya magana a kai ko. To wanda suke yi din bai dace din ba, sai kuma sai aka ɗora jawabin da Malam Yakubu ya yi na wajen birthday. To kuma wani yake ye ka gani ya wa jagora raddi. Wannan fa an ɗora ne a ji yanayin yadda ake birthday ɗin ko, ga yanda ake, ga gumun da ake, bara ma hana waye aka nace masa bawa Allah. Su akwai abubuwan da suke hanguwa. To shine kuma dai aka yi ɗin ba. To jawabin ne a wajen birthday shine sai suka ja kuma, saboda wasu ne da suka yanki wannan magana suka ɗora suke ta zagi ba ga alhalin shi sai ya haɗa da su da shi da su ɗin ne, duk bai kamata a yi birthday ɗin su bai ce ya daɗe yana hana. Kuma ai an daɗe da wannan magana ko cewa in ana ya ce shi ana maulidin Imam Mahdi ne ba nasa ba, amma an daina nasa, an saba jagora. Na'am. Ba saba ba. To me hujja?
Saboda ya cancanta a yi.
Ya cancanta yi shi tawazo ne yake nan. To yanzu da shi da ɗalibansa da ya ce dukka ai irin kuɗin goro ya musu kenan shi da su.
A ta babu tawazu'un ba.
Na'am, babin tawazu abu guda ne kenan.
Ya
Yanzu lokacin da Imam Hussein ya jawabi a filin Karbala, ya ce mutanen ni kaɗai suke nema, ku tafi, mai ƙarfi ya kama hannun mara ƙarfi a yara Ahlul Baiti. Sai Abul Fadl Abba ya ce ba za a bi wannan umarnin ba. Ya saba Imam Hussein? Tawazu Imam Hussein ne ko ya ba su haƙƙinsu, su kuma suka ce wannan umarnin ba a bi, muna nan sai mun mutu. An lura? Sannan ɗan halinsu, ɗan uwan ba Ummul Banin ɗin nan da ya karɓo musu aminci daga sai Yazidu, ya zo ya ce ina Abul Fadl Abbas da ƴan uwansa, ƴan uwanmu, kuna cikin aminci. Suka yi amsa. Imam Hussein ya ce ku amsa masa, ai ɗan uwan babu ku ne. Da ya tashi ya je ya tsaya ya ce masa me? Amsa ai? Me ya ce masa? Sai me kake ta kiran mu? Ya ce da kai da ƴan uwanka ƴan uwanmu ne, kuna cikin aminci, Kuna cikin amana. Sai Abul Fadl Abbas ya ce me? Allah ya tsine wa amanar da ka zo da ita, kai ma da ka zo da amana Allah ya tsine maka. Haka Imam Hussein ya ce masa, ya ce. To da sauran wasu abubuwa da aka kawo ta baban tawazu. Yanzu manzo Allah ya ce da Imam Ali, goge sunana. Ba ahli suna ɗaukowa suna kafa hujja da shi ba cewa ai alim ma ya taɓa saba manzon Allah. To haka ne Imam Ali ya saba, in ya saba manzon Allah ya saba Allah, ya tashi daga ma'azumi kenan. Haka ne? To me yasa bai goge ba? Saboda darajar da manzon Allah yake da ita. To sai yana da kima, sai mutawadi'i ne, mai ɗabi'un annabawa ne shi. Idan kai yi magana ka ɗauka ka halaka, ka zo kana zungura wani da ita, to kai ka gwada kai kazge ne, jahili ne kai. Mu wanda aka daka mu su kuma su samu lada. An lura? Wanda aka daka mu nan duk jakunan malam Zakzaki ne, kuma yana kan mu zaune. In ya ga dama ya tsula mana bulala, in yana so mai gudu sai mu ruga, in yana so mu tsaya kuma ya daki goshin mu da sai mu tsaya. Amma za a ce ya zalunce mu? Saboda akwai abin da na lura ma kuma akwai ƴan su wanda suke farkon magana, tunda akwai wanda suka taso ta ƙarƙashin ƙasa wai raddi suke wa sai akan wannan maganar dai. Su ma da suke da zumman cewa wai su kaza, alhalin kuma asasin samar da wannan ɗin su ne. An lura? Kuma su ne ya zagayo ta bayan ƙasa har wala su ce za su yi raddi. Ban san ko an fahimce ni ba. Su ne ya taso da ƙurar, kuma sun yana su ce za su tare ta. In ba mai la'akari da irin wa'annan ba taka, idan kai wasa aka ce su sai sun yi wata magana, ka ji wani abu a ranka, to akwai matsala, akwai matsala. An lura? Yanzu sai da yake cewa ka a birthday ɗin kowaye ya ci har da shi. A ɗaya a ga mutum yadda ya ƙare, ta ƙarƙare ko? Na manta yanayin da ta ƙarƙare. Yanzu a tunaninka za a samu wani lokaci da za a ce sai da ya fitinu? Kana da ɗar akan yaƙininka dangane da abin ko kai da ke tare da shi kana ba sai da wannan mummunan fatan? Kuma ai kaga su ma sun faɗa sun ce muna kuwa fata alheri dan mu da su, amma a jira a ga yadda ta ƙarƙare. An lura? To kamar irin wannan mutum ya ɗauka ya je ya dinga zage-zage, gaskiya shi ya saba kansa. Haka kuma masu son su ma su fake da wani abu su ce za su yi raddi akan magana, su ma har wala yau su suka halakar da kansu. Maganar su sai duk wanda suka yi ta shirya ne, mai shiryar da mu ne. In ka tsaya kana shiririta ne sai shirya ta bakka. An lura? To mu muna nan daram. Kuma ka ce na gaya, bari ka gani in za ka ƙara ganin motsin wata birthday daga yanzu. Daman can wasu ne suke yi a tilasta. Dan da ya yi darasi babba Malam Turi, an sha a yi ta yi. Malam Turi ya bayani ya ce to amma tunda kun tilasta gashi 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 gashi. To amma mutanen nan da aka ɗauko jawabin da Malam Yakubu yayi dan a gwada cewa ba su suke sa ba, ai kaga yayi bayanin cewa bana ma ba rana hana bana suka fi ƙarfi na da su da iyalan gida. Ne ce to shikenan, Allah ya taimaka. Ko to amma yanzu tunda aka riga aka rufe ko ai sun san yanzu wahayi ne ko? Yawwa, in ya ce ba za ba ma sai an ce ba ai. Akwai masu gida na akar makalla, ku yi mana haƙuri, ku yi mana haƙuri. An lura? Mun ara bakin ku mun tauna albasa. Yanzu kuma da an rufa an ce ai mana afuwa. Ta ai a hanya aiki. Mu ai ƴaƴa ne, dole ne a mana punishment duk abin da muka yi. An lura? To amma wanda zai ɗauki abin ya mai da shi wani abu, wannan shine haɗari wallahi, abin ban tsoro. To Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya ko. To ne yake cewa hadhihi jahannamatu kuntum tu'aduna fid dunya, ita ce jahannama da ake muku alƙawari a darud dunya. Islauhal yawma, ku shige ta yau. Zuqu harraha, ku ɗanɗana zafinta. Ka gane ko? Bi sababi ma kuntum takfuruna, saboda butulci da kuka kasance kuke yi, a yi magana ku kafarce ko ku ƙibi ko kuma ku kwana da ita, ku canza hadafin da aka yi magana a kanta da sauransu. Wannan shine. To Allah ta'ala ya tsare mu alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ya ƙara sai lafiya mu kuma ya sa mu ya ba mu baiwar yin biyayya ko mun wahala ko mun kunci ko muna daga nesa nesa, alfarma annabi da iyalansa. To insha Allah Allah ya ƙara kusanci.